Ɗan wasa Sadio Mane zai koma Saudi Arabia da taka leda. Bayern Munich ta sanar da cewa Sadio Mane na tattaunawa da wata ƙungiya domin komawa buga gasar tamola ta Saudi Arabia. Ɗan ƙwallon tawagar Senegal mai shekara 31 ya samu tayi daga Al Nassr. Al Nassr, ƙungiyar da take buga babbar gasar tamola ta Saudi Arabia. Sadio Mane ya bi Bayern Munich wasannin atisayen tunkarar kakar bana, amma ƙungiyar ba ta saka shi a wasan sada zumunta da Kawasaki Frontale da ya yi a Tokyo ba. Sadio Mane ya koma Bayern Munich a bara kan yarjejeniyar kaka 3 daga Liverpool kan fam miliyan 35. Sadio Mane ya ci ƙwallo 12 a karawa 38 da ya buga wa Bayern Munich, wadda ta lashe kofin Bundesliga na 11 a jere a kakar da ta wuce. Sai dai ya rasa gurbinsa bayan rahoton da ya ce ya naushi Leroy Sane bayan tashi daga gasar zakarun Turai da Manchester City ta yi nasara. Lamarin ya faru a cikin watan Afrilu, inda aka ci tarar Sadio Mane sannan aka daina saka shi a wasanni. A cikin watan Disamba, Al Nassr ta ɗauki Cristiano Ronaldo, daga baya ta sayo Marcelo Brozovic da Alex Telles da kuma Seko Fofana. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ƙi sallama tayin fam miliyan 20 da West Ham United ta yi domin sayan Harry Maguire. Koci David Moyes ya sa ran sayan Maguire, wanda yake da kuɗi, bayan da West Ham ta sayar da Declan Rice sama da fam miliyan 100 daga Arsenal a bana. Harry Maguire bai da makoma a ƙungiyar ta Old Trafford bayan da Erik ten Hag ya karɓi muƙamin kaftin daga hannunsa. Mai horar da ƙungiyar ta United ya ce hakan zai sa ɗan ƙwallon tawagar Ingila mai shekara 30 zai iya komawa kan ganiyarsa domin an rage masa nauyin da yake kansa. United na fatan sauraron tayi da zai yi daidai da darajar ɗan ƙwallon, inda idan Maguire ya sami amincewa yana son komawa wata ƙungiya. Mai tsaron bayan yana karɓar miliyan 200 a duk mako a Old Trafford, wanda ba ɗan ƙwallon West Ham da yake karɓar albashi da yawa kamar haka. Ole Gunnar Solskjaer ya baiwa Maguire muƙamin kaftin a Janairun shekarar 2020, wata 5 tsakani da Manchester United ta siyo shi daga Leicester City kan fam miliyan 80. Maguire ya buga karawa 31 a wasa 63, 62 da ƙungiyar ta fafata a kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, har da guda takwas a Premier League, yayin da Bruno Fernandes ke saka ƙyallen kaftin ɗin wanda aka karɓa a hannun Harry Maguire. Kwantiragin Harry Maguire zai ƙare a Old Trafford a ƙarshen kakar shekarar 2025. Manchester United na amfani da masu tsaron baya da suka hada da Raphael Varane da Lisandro Martinez a madadin Maguire, kuma idan wani daga cikinsu ya ji rauni, sai a yi amfani da Victor Lindelof. Haka kuma an yi ta sa Luke Shaw yana tsare baya daga tsakiya a Manchester United a ƙarƙashin Erik ten Hag.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.